Auren ƙiyayya kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Hello love, ya kike? Wato kin ji ni shiru ne shine ko ki neme ni. Anya kina so na kuwa? Rasa me za ta ce masa ta yi, ajiyan zuciya ta sauke tare da faɗin, ba da lafiya ne. Ni ma 2 days, but I'm so sorry. What, baki da lafiya shine baki sanar da ni ba? Gaskiya na yi fushi kuma na daina fushin at the same time tunda kin ba da haƙuri. Ya jikin naki? Kin je asibiti ko na zo mu je tare? Ya ƙara maganan cikin nuna damuwa. Mun je an bani magani, da sauƙi yanzu alhamdulillah. Allah ya ƙara sauƙi. Bana gari but I'm on my way, yanzu haka zan zo na duba ki. Okay, thank you. Shiru ne ya ɗan biyo baya kafin katse shirin ta hanyar faɗin, Tom, kar na dame ki tunda baki da lafiya. Ya alƙawarin mu? Kin san time yayi har ya ɗan wuce. Ina jin ki yanzu, I'm all ears. Ajiyan zuciya ta yi, ta ma rasa me za ta ce masa. Har ga Allah ba ta jin kinsa, sai dai tana tsoron kar ya zo ya san komai ya guje ta. Tana cikin tsaka mai wuya. Ganin ba ta da niyyar magana ne ya sa shi faɗin, ko na dame ki ne? And kar ki ɓoye min idan har ranki ban miki ba, kar ki sa ma kanki damuwa. I'm a free man, just tell me, kin ji? Ya ƙare maganan da zolaya. Wani ajiyan zuciya ta sake saukewa tare da faɗin, Na ce I accept you. Alhamdulillah Nana, I'm speechless. Kin sa ni farin ciki da na jima ban yi irinsa ba. Nana, wallahi ban taɓa zaton zaki accepting ɗina ba. Insha Allah gobe zan shigo na gaida mamanmu idan na zo. Mamakin yadda ya gauraye da farin ciki take yi, jikinta a sanye ta ce masa sai ya zo. Sallama suka yi, ya kashe wayansa. Duk waɗanda suka yi tafiya tare da shi sanda suka ga canji, har hira da su. Mutumin da magana idan ba wacce ta zama dole ba baka isa ka yi a gabansa ba, kallo ma kaɗai ya ishe ka. Tana kashe wayan zuciyarta ta kasa sukuni, gani take ta ja ma kanta damuwa. Ko dai ta kira sa ta ce masa a'a ne, dan gani take daga ya ji abin da ya faru zai gudu. Duk jikinta a sanyaye ta ajiye wayan, ta ja filo ta kwanta, sai tunani kala kala take yi a ranta. Daga ƙarshe ta miƙe zuwa ɗakin Ammi ta sanar mata. Amma ta sanarwa da Amma. Amma ta yi farin ciki sosai, amma ita ma ta wani ɓangaren zuciyarta babu nutsuwa a cikinta. Sai mu hana idan mu bacci, mu kai wa Allah kukanmu, Allah ya wuce mana gaba. Tom Amma, insha Allahu. Ɗauki wayar ki ku yi gaba, ni ma na huta. Ita ma Nur ɗin ta biki, tun ɗazu take kiran sunanki, na yi kamar ban ji ba, yanzu kina fita ba zama za ta yi ba. Washe gari na tun da ta tashi jikinta babu kwari, da ƙyar take komai. Cikin wata doguwar riga shadda milk colour ta musu anko ita da Nur. Ya ji zubi banda na Nur da yake iya gwiwa da ƙaramin hannu, sai sock da cover shoe brown ta sa mata. Kwantar da gashinta ta yi kyau sosai, ita ma ta yi kyau sosai. Ko da yau har red lip ta yi ta saka, sosai ta yi kyau. Hotuna ta shiga mata, ta shiga watsa musu, sun yi kyau sosai. Wanda ya fi kyau ta sa a profile ɗinta. Kiran Jamal ne ya shigo wayan sanda ta bari ya ɗan yi ringing kafin ta yi picking. Cikin farin ciki yake sanar mata after la'asar zai zo insha Allah. Allah ya kawo ka lafiya, abin da ta ce kenan. Sun ɗan jima suna hira kafin suka yi sallama. Wajen ƙarfe 4:30 ya iso, ya kira ta, ya sanar mata da zuwansa. Fitowa ta yi ta ajiye Nur a ɗakin Amma, za ta fita sai dai tsala ihu Nur ta yi tana kuka tana kiran sunanta. Har ta kai stairs kuma sai tsaya, jin ba za ta iya tafiya ta bar ta ba yasa ta komawa ta ɗauko ta. Ko da suka fito, tun da ya hango su ya saki baki yana kallon su har suka iso. Murmushi ne ɗauke a face ɗinsa yana faɗin, masha Allah, ashe yar tamu ta fi mamanta kyau, gaskiya za a bani kyautar ta. Masha Allah, Balarabiya kenan. Murmushi na ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hannu ya miƙa ma Nur, har Nana za ta ce tana kiwa kuma sai ta yi shiru. Ga mamaki kuwa yana miƙa mata hannu ta je sama ya cilla ta yana faɗin, I love you children, most especially daughters. Ba ni da mace, duka ukun are boys. Murmushi ta yi suka isa zuwa falo ta masa iso. Kiran Hajara mai aiki ta yi ta sa ta kawo musu ruwa, juice da snacks. Ta haura sama.
Kiran Ammi. Shigowar Salkan kenan ya hango mota sa, ji yayi wani abu ya tsaya masa a zuciya. Falo ya nufa dan ba zai wuce ta falo ba. Yana shiga suka haɗa ido, wani abu ya haɗe mai ɗaci. Cikin ƙarfin hali ya ƙaraso suka gaisa. Cikin fara'a Nur ce ta fara miƙa masa hannu, yasa ya karɓe ta suka fice zuwa side ɗinsa. Daidai da sakowar Nana tana murmushi ta ce masa, "Amma na zuwa." Kasa haƙuri ta yi tana tambayansa Nur. Kallon ta ya ce mata, "Yayanki ya karɓe ta." Murmushi kawai ta yi, ta buɗe juice ɗin ta zuba masa, ta koma gefe ta zauna. Babu jimawa Amma ta sako cikin shigarta ta manyan mata. A mutunce yana ganin Amma ya sauka har ƙasa ya zauna. Tana isowa ya fara gaida ta. Nana kan gudu sama ta yi ta bar su a gun. Nan ya yi mata bayanin kansa, family ɗinsu sannan ne saboda zamanin mahaifinsa attajiri ne sosai, yana da mata biyu. Mahaifiyar Jamal ita ce amarya, kuma Jamal shine ɗanta na fari. Sun yi zama zaman da mahaifiyar Jamal ta wahala a hannun uwar gidanta da makirci, wanda idan baka sani ba kuma ba za ka ce hakan ba, saboda makirci irin na Hajiya Rabi. Sosai Hajiya Dije ta wahala a hannunta, kuma ya nemi izini kan cewa yana so ya turo mutanensa a yi tambaya idan an sa masa rana, saboda shi ba yaudara ya zo yi ba. Tsakani da Allah ya zo auren Nana. Sosai Amma ta ji daɗi kuma ta ce babu damuwa, ai sanannu ne su, insha Allah zai ji rana gun Nana. 50K ya ajiye mata ya fice. Yana fita ya kira Nana ya ce mata yana ɗayan falo ɗin. Cikin sauri ta fito, karo suka yi da Salkan da Nur a hannunsa da ke mata wasa. Ganin Nana ko ya sa ta ta fara miƙa mata hannu, har ta sa hannu za ta karɓe ta, amma ga mamaki sai ta ga Salkan ya rungume Nur sun shige ciki. Ji ta yi idanta sun cicciko, amma sai ta matse ta shige. Suna shiga ta nemi guri can gefensa ta zauna. Kallon ta yana faɗin, "Sannu sarauniyar kunya, wato shine kika gudu kika bar ni ni da mama ko? Zan rama, bari Allah ya kawo ki ranar da zan kai ki gungun ummi na, ni ma hakan zan miki." Murmushi ta yi ta ce, Kai ma ka ce na ji kunya, kai ma ka ce na ji kunya Tom. Shikenan na ji, dama haka ake son mace ai. Dama kina da brothers ne ko kuma shi ɗaya ne?" Shiru ta yi kafin da ƙyar ta ce masa, "A'a, cousin ɗina ne, kuma shine daddyn Nur." Har ransa ya ji kishi, sai dai ya daure cikin tsokana ya ce, "Ashe a nan Nur ta samo kyau." Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Hira suka ɗan taɓa kafin suka yi sallama ya tafi. Ta ɗan ji daɗin hira da shi sosai. Da fara'arta ta shiga ta tarar da Ammi da Salkan suna hira. Ammi ce ta kira ta take sanar da ita yadda suka yi, sai dai ta ce za ta sa yayanta ya yi bincike a kansa. Kamar daga sama suka ji Salkan na faɗin, "Soja ne, kuma lieutenant colonel ne, one star kuma one angel, shine fari gun mahaifiyarsa Hajiya DJ. Yana da ƙanne huɗu, uku maza ɗaya mace. Cikinsu akwai Auwal, Sadiq, Abdul Malik da last born ɗinsu Rahama, kuma duk sun yi aure suna gari daban-daban. Macen kuma tana Spain da mijinta da 'yarsu ɗaya. Dukkansu ma'aikatan gwamnati ne. Ta ɗaya kishiyar kuma yaranta takwas, biyar mata, uku maza. Matan duk sun yi aure ne su ma gari daban-daban, sai dai duk cikin Najeriya. Mazan sauran kuma ma'aikatan gwamnati ne, duk suna da mata biyu biyu. Na gari na ɗaya ne yake gudu da matarsa da yaransa. Iyayensa har yanzu suna gida ɗaya, duk hidima tare yaran ke yi musu, babu bambanci. Bari na tsaya a nan na dawo kan Jamal. Yana da mata da yara uku, duka maza. Sunan matarsa Hajiya Nabila, kuma bata fiye zama a Najeriya ba. Shi dai baya da damuwa a iya binciken da na ɗan yi. Mutum ne shi mai taimakon talaka, kuma baya da damuwa sam, kowa faɗan kirkinsa yake yi. Iya bincike na dai kenan, sai dai an miki sa a ƙara bincikawa, zaman aure ba wasa ba. Amma shi kam mutum ne mai yi, na yi bincike tun ranar da ya fara zuwa gidan nan." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya miƙa wa Ammu Nur ya fice. Duk da mamaki suka bisa da kallo. Babu wanda ya sake magana. Nana ta hau sama, Amma ta fara kiran brothers ɗinta ta sanar masa da halin da ake ciki. Nan ya sanar mata da insha Allah gobe zai fara bincike insha Allah. Bayan kwana 3.
Bayan kwana 3 ɗan uwan Ammu ne ya zo har gida. Still ya sake maimaita mata a cewar duk inda ya yi shaida ta gari ake basa. Sosai Amma ta ji daɗi, sai dai ba su yi saurin sanar da shi akan ya turo ba, sai da kusan bayan kwana 8 ranar da Nana ta sanar da shi ya yi murna sosai, kuma ya ce mata insha Allah jibi za a zo. Amma na lura da Salkan sosai ya rage shigowa. Sometimes ko Nur yake son gani zuwa yake ɗauke ta, ba kaman da da suke hira ba. Duk ya canja sosai. Amma ce ta kira sa ta yi masa nasiha sosai tare da faɗa, ya ji daɗi sosai ranar har ya ɗan saki. Washe gari Jamal ya kira wayan Nana yake sanar mata cewa gobe za su zo nan gidansu, za su kawo akwai wasu dangin babanta da za su kai wa gaisuwar. Ce masa ta yi bari ta tambayi Ammi. Nan ta sanar da Ammi, ta ce nan za su zo, sai dai ga mamakinta ya ce shi gun dangin mahaifinta yake so a kai su. Ai mahaifinta suna da main house. Nana jin zancen sanda zuciyarta ta buga, dan ta san komai da ke ƙasa. Ce masa ta yi tom, bara ta sake sanar da Ammi. Jiki babu kwari ta mayar ma da Ammi. Ita kanta ta ji ta yi zuciyarta ta buga, ta ina za ta soma? Ita rabanta da su ai ta manta, kuma yanzu me abin yi? Daga dukkan alamu wannan mutumin ya san su sosai. Shikenan, yau ƙarya ta ƙare, yanzu ya zan yi? Shi yasa aka ce dangin uba su ne akan gaba. Amma ranar har hawaye sanda ta yi, dan bata san ta inda za ta fara ba. Lallai tana cikin wani hali sosai. Ranar ko abinci bata iya ci ba. Hankalinta ya yi dubu ya tashi. Wannan wani irin abu ne? Daga wannan damuwa ka koma wancan. Ce mana Nana ta yi ta ce masa ya ɗaga zuwan ya bari nan da kwana 3. Hakan ko aka yi. Ta faɗa masa, ya ce babu damuwa. Yau kam Amma tun da ta tashi babu sukuni, haka ta shirya jiki a sanye tare da Nana da Nur. Salkan ne ya ja su zuwa main house. Tun daga shigarsu duk wanda suka yi karo da shi kallon tara saura kwata yake musu. Duk jikinsu babu kwari. Duk wanda suka gani a hakan suke gaida shi. Wani ya ansa, wani ya cilla musu harara harara ya wuce. Ɗakin kakar suna na suka shiga. Zaune take kan wata kujera. Sarkan ne suna shiga ya ce, "Kaga tsohuwa mai ran ƙarfe, ni fa na gaji da jiran cin wainar sadaka." Sandar hannunta ta buga masa cikin wasa tana faɗin, "Ai zan fara cin naka, wato shekaran jiya ka sa na ajiye maka dambu ka ƙi dawowa ko?" Dariya ya ce, "Ba na ƙi dawowa ba ne ba, aiki ne ya riƙe ni. Yanzu yana ina?" "Ban sani ba, shaƙiyi kawai. Irin naka jiran zai yi bai lalace ba. Na ba yara. Wai in ce ko surukar tawa ka kawo min ne?" "A'a, me ran ƙarfe na nace takwarar ki fa, baki gane ta ba? Ka san suna da yawa, wace a ciki?" Cikin dariya ya ce, "Ta gun marigayi nawa na wajen ki mana. Kai fa ka iya shegantaka. Me zai kawo wannan guna? Wallahi da gaske ita da mamanta. Ga kishiyarki ma yana sa mata Nur a cinya." Ko da ta kalli Nur sai ce masa ta yi, "Masha Allah, ga ta nan kan kamar su ɗaya da mamanka Ammi." Da mamanka. Amma ce ta fara gaida ta, sai dai shiru bata ansa ba. Haka na dukkin ansawa ta yi. Daga ƙarshe ma cewa ta yi su tashi su fice mata a ɗaki. Kuka sosai da na ta fashe da shi, ta kama kafar kakarta, sai dai jan kafarta ta yi ta dogara sandarta za ta miƙe. "Kaka, dan Allah ki yi haƙuri, neman yafiyarki suka zo yi." "Wai guna? Lallai matar nan abin da ta mun wata shariya sai a lahira." Tana kaiwa nan ta fara tafiya. Amma ce ta zube a gun ta fara magiya, amma ko kula su bata yi ba, ta wuce uwar ɗaki abinta. Salkan duk sai ya ji babu daɗi. Ɗaki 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 ya bi da Hajja Surayya yana faɗin, "Haba tsohuwa mai ran ƙarfi, ba a yin haka, ki yi haƙuri ki yafe musu mana." Da kallo ta bi shi tana faɗin, "Baka san wahalar da 'yar uwarta ta sha gunta ba ne. Mu muka san komai. Matar nan da baƙin cikin wannan sirika ta ta rasu, ko zan karɓe ta sai na kira 'ya'yanta su Aisha na ji ta bakin su, saboda haka su je za su ji komai a bakinta." Da kuka ta fashe masa tana faɗin, "Mun yi zama na amana, bata ɓoye min ba, ba na ɓoye mata, saboda haka sai na tara yaran na ji ta bakin su." Bai Musa mata ba. To shikenan Hajiya mai ran ƙarfi, jibi zan zo na ji yadda muka yi, ko na san idan kika ce musu dole su bi abin da kika faɗa, kuma na san ki ai da hankali na kirkin nan.
Ko kakar mu sanda ɗauka tana faɗin, sanda rai ya ɗauke ta tana faɗin, "Kar ka dame ni da surutu, sai ka zo jibin." To ga jikar taki baki sa mata albarka ba. Karɓar Nur ta yi ta sha kukanta, ta ce, "Allah ya albarkaci rayuwarki." Kuka take sanyi, ganin haka ya sa shi saurin karɓar Nur suka kama hanyar fita.